Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wake za a bani na ₦10.
Kaga ba waken nan ya kare. Kaga ban ga wake ba, ka je wani wajen ka siya ba ka san da ka ajiye.
Mutumiyar banza. Aikin banza, aikin wofi. Gashi nan a cikin leda, ki ɗauka ki bashi. Ki buɗe leda ki ɗauka ki bashi. Sai ki ce babu.
Haba gwaggo, sallah fa kike yi kike magana. Ya za a yi kina sallah kina magana? Islamiyya an koya mana. In muna sallah mu daina magana don za ta iya lalata sallar ba.
Sallah ta lalace. Ke! Banki ma bai isa in koya min sallah ba wanda na tsuguna na haife shi. Ballantana ke da kike jika. Ke za ki koya min sallah? Aikin banza, aikin wofi. Eh? Sallah tun tana yarinya. Na santa, ballantana yanzu da ta tsufa. Za ki gaya min wani zancen sallah.
Amma ai goggo, bai kamata kina sallah kina magana ba, ai sai ki bari in kika gama sai.
Ki yi min rashin kunya, kan ki min magana banza. Shashashar banza, shashashar. Sallah ma sai kin koya min.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba gwaggo. Ba, na ne. Ki samu an faɗi tsabagen masifa. Sallah take ne? A tsammanin zance kuke ɗazu.
Ina sallah.
Salamu.
Salamu.
To, tashi riƙe mu. Haba gwaggo. Dama ashe sallah kike ta faman yarinyar nan faɗa hakan nan.
Ke!
Me dalili ne kike ta mata faɗa haka nan? Yaushe zaki bacce ta yi jiki? Fi sabilillah ta yi jiki ta zama bulbul kamar ni. Sai ta yi ta ramewa.
Ta yi bulbul kamar ke? To ta rame ta mutu. Kar ta yi bulbul, ta rame ta mutu, tunda zan gaya mata magana bata ji ba. Ina nuna mata abu tun ina eh eh nake nuna mata abu. Wai ita bata ganin makauniya ce ita?
To gwaggo da kike magana in. To farillan alwalan guda nawa ne?
Farillan alwala? Guda 1000 ne.
La.
Dariya kike muka? To, ba daidai na faɗa ba? Sallah! Sallah tun tana ƙaramata na santa, ballanta na yanzu gashi har ta tsufa. Sallolin da muka ku za ku yi?
Ina ƙara horonku da ku kyautata wa mutane, taimaki mutane, kamar yadda kuka ga ana yi a nan gidan. To a buƙata ta ku yi abin da ya fi haka. Al'amin, kai ba ni da matsala da kai. Ga dai wanda nake da matsala da shi, wato Bashiru. Bashiru, ko shakka babu ina da matsala da kai.
Ka miƙe ƙafarka, tsammaninka a nan gidan kana tunanin akwai kuɗi, saboda haka za ka yi iskancin ka yadda ka ga dama. To ka sani, ni tawa ta ƙare, dab nake da na mutu. Idan na mutu, da me ka dogara? Ko ba ku gayan amsar ba, ni na san amsa. Cewa ubanku ya bar muku kuɗi. Eh, da akwai kuɗi a gidanku ubanku. Ni na mutu na bar muku kuɗi. To, dukiya wadda ba a sarrafa ta, ma'ana ba a jujjuya ta, da ita da babu. Babu mata fita kwanciyar hankali, don babu shakka ba inda za ta. Juya dukiya da sarrafa ta ta zama abin da ya kamata ta zama ya biyo bayan ilimi da kuma sana'a. Ina horon ku da ku taimaka wa 'yan uwanku, ku tallafa musu, ku kula da su. Domin dai su mata ne, kuma duk a inda mace take, komai tudunta, komai muƙaminta, komai karatunta, komai dukiyarta, jagoranta dai namiji ne. Don haka ku taimake su, ku riƙe zumunci yadda ya kamata, ku ƙaunaci junanku. Al'amin, ku yi haƙuri da junanku, ni na tsufa. Rayuwata tana alamta ƙarshen ta ya zo. Haka duk dukiyata da kasuwancina da nake na danƙa su a hannunka kai Al'amin, ka ci gaba da juya su. Kai kuma Bashiru, ka taimaka masa. Sannan ku yi haƙuri da juna. Ɗaya daga cikinku ko dukkaninku, duk mutumin da ya saɓa wa wannan abin da na faɗa, ko shakka babu ba zai ga da kyau ba. Ni dai na tsufa, tawa ta ƙare.
Tuban muzuru, tuban muzuru, tuban muzuru, tuban muzuru, tuban muzuru, tuban muzuru, tuban muzuru.
Me ma ake a rena hankali? Ni ne ba da wayo. Abin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe ni. Ya min yawa. Amma suna tunanin ba ni da wayo. Ko ban san me nake yi ba. Ni kuma duk ga kiɗan su ganin nake su kuma mahaukata ne. Ba zai yiwu ba. Ɗan ran Basiru ƙwaya ɗaya nake da kai. Dole ne sai na ɗauki mataki wallahi.
Umma, ya kamata na san cewa a cikin gidan nan ni shin agwala ne ni ko kuma a baya aka zo da ni, shine ban sani ba.
Sai wannan wuce wuce mana. Ko so kake ka zama abu ne? To ka yi a hankali kakka ci gorar ɗan ujili.
Wallahi umma, banda darajar mahaifi mahaifi ne. Kuma mahaifi mahaifi ne, uba uba ne. Wallahi inda mahaifi na i zauna i maganan nan, wallahi ba abin da zai sa ban saka tsintsiya na share inda ya zauna ba wallahi.
Yanzu ba share. An ce ai duk uwa. Uwa ita ce mafi uba ko da uban sarki ne. Share, na baka izini. Na ɗaga maka nono ba kuma na tsinewa ba. Share. Ai rashin ƙaunar yi yawa wallahi. Yanzu yana falo ne ko ya koma cikin gidan?
Ina ga ya fita waje.
Bari na zuwa basi. Kwantar da hankalinka. Ka tsaya na ce maka ka dakata. Ni? Ni?
Tuban muzuru, tuban muzuru.
Bari dai maka sallama irin ta musulunci. Sarki, salamu alaikum. Zuwa na in tambaye ka. Wai kushin ka ɗauki Basir a matsayin ɗanka ku da yake cikin gidan nan? Ka karɓe shi ku a matsayin ɗan da na haifa kuma ka haife shi? Ko kana tunanin akwai wani abu ne?
Ke, wannan wace irin tambaya ce wadda take ɗauke da rashin lissafi, da rashin hankali, da rashin sanin wa ake gayawa?
Na gaji, na gaji, na gaji da wannan son zuciya da kake yi, da nuna bambanci. Idan kuma su ce ka aka yi, sai ɗauki mataki.
Wato irin abin da nake hana ki, nake kwaɓar ki, nake jan hankalinki da cewa ki gaggauta ki bar su. Irin waɗannan abubuwan kike so ki dawo da su? To ni ba zan lamunta ba. Kin ji na gaya miki.
Haka ne ma. Wallahi ba zan lamunci wannan son zuciyar da kake yi ba. Kamar yadda Al'amin yake ɗanka, ka Basir yake ɗanka. Wani irin nuna, wani irin ka haifa ba a cikin ka.
Bambancin a fili yake. Yanda ta ba wa nata 'ya'yan tarbiyya, ke baki ba wa naki ɗan tarbiyya irin wannan ba. Sun san mutane, sun san girman iyayensu, sun san mutuncin waɗanda iyayensu suke da nasaba da su ko dangantaka da su ko tare da su. Ke baki yi wa naki irin wannan tarbiyya ba. Don haka ki gyara wannan.
Oho, haka za ka gaya min? Na kama maka kuka don ka share min hawaye. Shi ne za ka sake saka ni a cikin wuta. Sarki, wannan ka zo da son zuciya. Ka zo da son zuciya. Wannan wata alama almara ce kake faɗi wacce ba za ta yiwa ba. Ka gaggawa ɗaukar mataki. Ba zan iya zama a wannan gidan. Ko taure ko taure.
Duk abubuwan nan ban yi su don in ci mutuncin ki ba ko in ci miki zarafi ko in kaskanta ki, duk ba don haka. Amma dai ina so ki fahimta, tarbiyyantar da shi ya zama mai tarbiyya, mai sanin ya kamata, mai sanin ɗan uwansa da dangin mijinsa da dangin ubansa da dangin duk wanda yake da nasaba da ubansa ko uwarsa, ya girmama su, ya san kansa, ya kama kansa kamar da kowane ɗa yake. Shi ne maganin wannan abu. Da haka zafin zuciya ya bayi ne zuwa yadda ka gayyato mata rigima. Da shashanci.
Menene haka kuma? Wani wace irin shiga ce? Sai ka ce ba ɗan musulmi ba.
Ina ruwanka da ni?
Ni ko nake da ruwa da kai. Ba ɗan uwanka ba ne ni? Idan kai ba daidai bai kamata in gaya ma ba?
To nan yadda kake da iko gidanku ne, haka shi ma gidansu ne. Shi.
Ai ban hana ka iko ba, amma wannan shigar da kai ba ta yi wallahi. Kuma ba za mu iya abin da ka ga dama.
Kai me yake faruwa ne? Me haka?
Ni da kai ni da kai ne, amma me ya kama da cewa uwa ta yi iska? Zagin ki wani wani
Wasa. Ya tsararre.
A gaskiya da ni ne wannan shiga dole kishin marasa kunya kusa.
Menene wai? Lafiya wai menene?
Ban sani ba, marasa kunya fitsararru.
A kunga tsaya. Kar ku sake sa bakin ku a maganar wani da su. Ni ɗaya na ishe su.
Wai me ya faru ne? Ya nake jin hayaniya? Me ya faru?
Halin za su.
Zagi na yi, kuma ni na faɗi na ce ya san wacce izaga, ke ya zaga.
To na gode.
Ba ni ba.
Na gode.
Dan nan ki duba shigar wannan ki ce ba shi da kunya.
Ku shigo cikin gida.
Ai wannan shiga gaba ɗaya ba shiga ba ce.
Shigar wannan yaran?
Eh. So ban ga laifinki ba.
Da yake da bakin ciki a cikin harkar.
Ba sosai ma kuwa.
Ijan. Mutunci.
Kawai da ya ce da yayyo kwalliya ta zamani da yake nema sai a yi masa bala'i.
Umma.
Ya aka yi?
Sun ban mu muna ta surutu.
Allah.
Sai su ban mai da mu shashashe. Kwarai kuwa.
Zo mu shiga shiga. Ai na ɗauka ba su gudu. Ta ina suka bi?
Kai kika sani.
Gaskiya daga yanzu duk inda zaki je ni zan riƙa kai ki. Sau kin ga irin wannan abin yanzu da biki samu taimako ba, mutanen ai da sai su miki lahani.
Ai Allah ya kare ni. Kaga mutanen nan kuwa babu imani a fuskokinsu. Kuma gwamnati tana kallon irin waɗannan mutane, babu abin da za ta iya yi a kansu.
Me za ta yi kuwa? Ƙarshen ta ma fa 'ya'yansu ne. Idan ma aka ce ga hukunci nan an yanke musu su tafi gidan yari, ba gidan yarin suke tafiya ba, tura su za a yi ƙasar waje, da lokacin yayi sun gama su dawo. Abin fa da yake faruwa kenan.
Kai, mu dai mun shiga uku. Mu dai mun zama dabbobi, a kashe mu a lokacin da aka ga dama. Allah ka saka muna.
Amin. Ya maganar babanku, ya dawo kuwa?
Eh, tun ɗazu ya dawo. Na gaya masa kuma za ka je ka gaishe shi.
Yawwa. To ki mishi magana yanzu ko ki sallama da shi sai in same shi.
A da ma ka bari mun gama hiran mu ka gani sai ka tafi, saboda na tabbata idan ka riga ka shiga gidan nan kuka fara magana sai kun cinye min lokaci gabaki ɗaya.
Eh, amma dai ki sallama da shi yanzu dai. Magana kin ji ko?
To shi.
Allah ka kawo ruwan sama don mu tarwatse.
Ina da matsala wallahi.
To, shi kenan.
Haba da Allah.
Mugun ba fa.
Alhaji, ku dan ƙaraso, an ƙaraso.
Allah ka kawo ruwan sama don mu tarwatse. Ina ruwan? To.
Babu bismillah.
Wallahi bawan Allah nan ne ya dawo. Yake raba mana kayan abinci da kuɗin cefa.
Nawa ne? Na gode, na gode Allah. Na gode.
Tashi, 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 tashi,
tashi, gashi. Ai ba sai kin ƙirga ba, ce fa ne za ki.
Ƙarya take, fim za ta yi wa mutane nan tsofai tsofai za ki ce kai. Wallahi hayar gidaje take ba.
To, na ruwanka.
Ai ce fa ne za ki hajiya, a sha taliya za a dafa.
Mu za ta yi wa fim. Ba irin gidajen da ba ta bayarwa haya.
Kai ma sai ka je ka naka rabon.
Madalla, Allah ya saka.
To, kai haƙuri bi'i.
Bismillah, sha ce fa ne lafiya. Ya bismillah.
Gode, madalla, Allah
ya ce fa ne. Bismillah ko?
Allah ya saka wannan yanzu babu. Bismillah. Ya haƙuri.
Ka bala'i.
Ai tsoho ne, tsoho ne. Tsohon ka ne. Tsoho. Ya haƙuri baba. Na sha'anin rayuwa ne.
Baba, ka zo da wani ne wanda zai ɗauka maka?
Ni na zo wallahi.
Ko in taya ka ɗauka?
Sai ka taya shi ba, bari ni zan ɗauka.
Barnin kai masa. Barnin kai mai.
Ladan ka samu rewa ma sai ka bari ya ɗan tsakuri wannan.
Dan ka har mutane za a haɗa masa.
Komai tsora mun.
Saka da alheri.
Tsora mun.
Wallahi da na sai ai singa.
A sai dai ake bayar.
Wannan shi ba Saka da
Tsoho ne ai.
Yalla bai. Mutanen nan ba ƙaunar ka nake jin kunne na suka ce za su dunkufar da kai su dakatar da kai a dukiya da marayu ta kaza take taimaka ko ya bai Na'am.
Kai,
To shikenan. Ai ko muna nan in suka kada kai na ga mai tashin ka.
Gaskiya gwanda a fita da shi India. A je a nema masa magani saboda in ba haka fa zai iya taɓa.
Ikon Allah. Ɗa da kuma iyaye ba abin da za a zauna sai zaman mitin na munafunci. Bismillahi masha Allah. La haula la quwwata illa billahi aliyil azim. Allah ya tona asirin ku wallahi.
Ba haka ba ne. Ina magana ne fa akan yadda za a nema mishi magani dan ba haka ba.
Munafiki. Ɗan ƙaramin kwikwiyo. Da kai nake? Da iyayenka nake. Su ne sa'annina, su ne abin yina. Ba kai ba. Allah sarki. Idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere.
Ashe ba laifin ɗan nan ba ne ba. Sharri ne aka ɗaura masa. To tsoho sai ya riga shi mutuwa.
Haba Hajiya Bilki. Sai ka ce ba mijinki ba? Ki ji tsoron haɗuwarki da Allah mana.
Ya Hajiya Binta. Dakata ki min shiru. Ni za ki gaya sanin Allah? Na fi ki sanin Allah. Na fi ki sanin Annabi. Na fi ki ilimi. Na fi ki wayewa. Kar ki manta daga inda kika fito. Aikin banza. A koma gidan ko tsohon.
Amma fa gaskiya.
Alhaji. Alhaji.
عليك يا سيدي، عليك يا سيد الأولين والآخرين.
Haba Hajiya Bilki. A ce mutum kan zuciyarsa kamar zuciyar kafirai. Ita miki nasiha, ita miki nasiha, ana jan hankalinki. Bakin ki saurara. Tun za Hajiya Bilki idan baki kintsu ba, to ta ya za a yi Basiru ya kintsu?
Haba baba, haba, haba baba. To, kai ma kenan ka zarge ni a mutumin banza. Shin to baba, waye zai ɗauke ni a mutumin kirki a duniyan nan ta maliki yawmiddin? Ni.
In ka gyara halinka, sai mutane su dawo su ɗauke ka mutumin kirki. Amma in ka tafi a haka, irin wannan farashin a kansa za ka tafi, farashin ka kenan. Amma in ka canza, sai a canza ma farashi, sai ka ga ya ƙaru daga banza ya koma na gari.
Dama duk abin da Basiru zai ai ba za ka gani ba, saboda an riga an shanye ka.
Ya kamata ki gane babu yadda za a yi na haifi ‘ya'yana a cikina guda huɗu kuma in so wani ko in fifita wani akan wani. Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ba na so. Na gaya miki ki daina raba min kan ‘ya'ya. Wannan ba abu ne mai alkhairi ba. Kuma kullum zuciyarki ta zama zato take wa mutane akan alkhairi. Tana yiwa ka yi wa mutum zaton sharri sai ya dawo kanka. Ka jefi mutum da alkhairi sai ka ga ya dawo kanka. Wannan wani abubuwa ne waɗanda addini ma ba zai canza su ba. Saboda da nassin Ƙur'ani Allah ya faɗa. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Saboda haka ki gyara halayenki, ki kyautata zato ga abokiyar zamanki, ki kyautata zato ga dangina ni da nake aurenki da sauran abin da na haifa.
Sannan ku an dawo. So daga nan kuka taso ku zauna. Tunda kun zauna, bari in je in samo muku ɗan abin da za ku sakala a cikin ku don ku ji daɗi ina zuwa.
Sannun ku, ya makaranta? An ci ai. Sannun ku. Bari in sai in kawo muku madara.
Yes, yes, so.
Basiru.
Mom.
Basiru. Yanzu nan sai da kaje ka sake shan giya. Kaga yanzu a bige kake. Ba ka jin kunyar ƙarfinka.
Who's that man? So, kanwata da Allah, bari su duba miki. Kun ga alamun wani canji? What? So, to mom, you trace, you trace, you trace, mom. So dama, mom, mura ce ta ɗan same ni haka. So ina ɗan join God. To kawai sai na ga ya kamata barin ɗan yi joining a wani chemist haka, sai na ce to da Allah big ton one. Ashe cokali ɗaya ake shan maganin. Sai na ce to ah, this na the same I kawai sai na sha kwalaba ɗaya. Na ce ah, sai yanayi sai fara discussion, na ce ah, to you can never say another and reason. Sai na ce to su ƙara mun kwalaba ɗaya, kawai sai na ƙara ɗora kwalaba ɗaya. Ba kwalaba biyu ba kenan. Sai ah, so sai na ji eh ne yana less less less, na ce to sai na ƙara kwalaba ɗaya. Na ce to ai bai ba, kawai sai na zuba, sai na sha kwalaba huɗu. So dama you test, you test, na ce to bari test ɗina ya canja ma. Sai na samu wata ƙwaya ƙwaya ɗaya ake sha, kawai sai na ce to bari in sha 5. Sai na yi na ce a to shikenan, sai da na sha guda 20. So amma da Allah, mom, you see just what that.
Ni uwarta ce ba budurwarka ba ce. Zancen banza zancen wani. Basiru ka kamanta. Ni fa uwarka ce mahaifiya. Iya shegen ma. Sai kai fa uwarka. Duk ƙaunar da na nuna maka da soyayya.
So Deus, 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 what, what, what?
Da ya je gurin mai shayin nan, sai tadda wani ya riga shi. An mai haɗin shayi an jefa mai lipton guda biyu. Sai gogon naka ya ce ai shi ma irinsa yake so. Da aka zuba mai, iya cikin shan nasa sai ya ga wancan mutumin ya gama shan nasa. Iya cikin sha bai san ba shi wancan ya shanye ya shanye ya tsame nasa lipton ya zubar. Da ya leƙa ya ga babu shi ma da ya tsama ba sai kai bakinsa ba ya rinka taunarsa iya haɗa zai. Shikenan da ya sake dawowa wan shekare sai ce mai shayi zuba min shayin nan amma ka san fa na jiyan nan fa da kyar na shanye shi. Sai ya leƙa kuma tebur sai ya hango ɗirkeken biredi. Sai ya ce mai shayi ɗauko wancan biredi. Ya ɗauko masa. Ya ce matse min shi. Ya matse ya ce ƙara matse min shi dai. Ya kuma matse shi sai da burodin na ya da ɗan fitil. Sai ya ce yanka min na goma. To ki ji yadda. Amin alaikum assalam sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ba gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau na gajiya. Visa fa ta fito hajiya.
To, madalla ya yi kyau.
Ya ka siyo min kayan Indiya. Ki dalla ba Indiya zai je ba, China za shi.
China zani. Ina hajiya ƙasa take?
Hajiya tana ɗakinta, amma ya kamata in za ka tafi ka je ka mata sallama.
To, Al'amin ka ce tafiya za ka yi.
Eh, tafiyar ta mace ta taso.
An dai ina ɗaki, da sai dai ka tafi ban sani ba ka ce.
A ai dama yanzu nake cewa zan shiga zan sanar da ki. Ina Basiru yake?
Basiru? Basiru yana ɗaki yana baccin asali.
To.
Al'amin, alfarma zan roƙe ka. Ka yi haƙuri. Basiru ƙaninka ne, ɗan uwanka ne na jini. Basiru yanzu zaman da yake Al'amin ba karatu, baya zuwa kasuwa. Kuma kaga rayuwar ɗa namiji ba za ta taɓa yiwuwa haka. Ka taimaka, yaran nan gabaki ɗaya kai ne babba da cikin gidan. Idan sun gyaru, to ka gyaru kai ma. Tun daga ba za ka ji daɗi.
Ka taimaka ka yi haƙuri ka saka shi a gaba isa fa abin da zai dinga yi na kasuwanci. Alhaji, ni na san ne maka kuskure, na yi ba daidai ba, amma ka yafe ni.
Ba damuwa, insha Allah.
Hajiya. Hajiya. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri, ki yafe ni, ki gafarce ni. Ni na san na cuce ki, ni na san na zalunce ki, ni na san na ci amanar ki, ni na san na ha'ince ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yafe min. Ki yafe min Hajiya.
Ba komai ‘'yar uwata, na yafe duniya da lahira. Ubangiji Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Ba komai.
Ka gane ko? Ba wai saboda mun tsane ka ba. Kawai dai ina yi ma haka ne saboda ka zama mutumin ka. Ka zama cikakken mutum, duk abin da kake yi marasa kyau ka daina. Abin ke.
Yaya, duk abin da ka ga ina yin sa ba wani ne ya sa ni ba. Ni na sa kaina. Kuma yau in na ce na bari, na bari. Saboda haka ina son ka ja ni a jiki. Shi zai ƙara mun ƙarfin gwiwa samun nutsuwata. Kuma tafiyan nan da za ka yi yaya, ka bar mun komai a hannuna, amana na harkokin gida da na kasuwanci. Kafin ka dawo shine zai tabbatar maka da cewa zan nuna maka halacci. Na nutsu.
Wannan haka yake, kar ka damu. In Allah ya yarda ni kuma na maka alƙawarin zan ɗora ka.
Shikenan yaya.
Yanzu ina so in je gurin Humaira ne dama. Na sha baka labarin ta, ya kamata yau da ke so in je ta.
To ai yaya, yanzu na tashi daga bacci ma tafi haka ba komai.
Ce eh?
To mu je.
Ba tuba ne na an yi ba, tuban mu zuru. Ana ta yi a fargaba, tuban mu ashe ɗan ne ya yi rawani. Tuban mu zuru yake tsatso ne idan gani. Tuban mu zuru. Ka ƙarshen su.
Yawwa.
Na ɗauka ma ka tafi ka manta da ni ba kai sallama da ni ba.
Haba, ashe zan iya manta passport ɗina kenan. Kinga ga ƙanina can a cikin mota wadda na gaya miki cewa yana so ya ganki da. Na yi da shi ya fito bai fito ba. Kin san shi yana da matsala, bai cika san shiga cikin mutane ba. Mu je ku gaisa.
Na san ba zai mini haka nan ba, baka gaya masa ba ni ma ina son ganin shi.
Mu je. Basiru. Basiru. Tashi. Wannan ita ce wacce nake gaya ma, Umaira.
Na yi.
Kin san shi ne?
Me halaka ka da wannan mutumin?
Kin san shi ne?
Mutanen da nike baka labari wa'anda suka so su min rufe Allah ya kiyaye wa'annan shine, daga ganin shi na gane shi shine.
Kin gane? Ƙanina ne. Abin da sa na ja shi a jiki kenan. Saboda a shawo kan wannan matsalar. Abin da nake so da ke yanzu, ki yi haƙuri ki taimake ni mu haɗu mu gyara shi, ki yafe mishi. Kin ji ko?
Tuban muzuru. Tuban muzuru.
Na gaji da wannan mugun nuna bambancin da ake yi. Ɗana fa ƙwaya ɗaya ne a cikin gidan nan. Amma ana bala'in nuna masa bambanci, nema ake wani bala'i ya hau kansa. To bari ki jin gaya miki. Wallahi, wallahi idan ba a bushe tun dan zafinsa ba, za a bushe shi dan ƙaiƙayinsa.
Ai Anti Bilki, wallahi jinki nake, bari ma ki ga in yi ɗan. Anti Bilki, ake kika ɗauka ma kanki.
Wallahi tallahi na rantse miki da Allah in da ni ce ba zan yadda ba. Ba haka ake zaman duniya ba. Haba Anti Bilki, ni yarinya karama ma sai na gaya miki? Ai da na yi tsammanin kin fara janye bakin yar da makamanki. Eh, domin yadda kika ɗauki yaran nan kamar tamkan yaranki, kina wani ririta su, kina wani shigo da su cikin jikinki. Ke kika haife su? Ke kika haife su ba. Za ki samu naki ki yi gaba. Eh, ki samu, mu samu, shi ya samu, mu samu, mu san mafita. To abin da nake so in gaya miki a yanzu shine ƙwaya ɗaya. Zo ki ci. Za a yi.
Allah a juji. Idan aka yi hakan magana ta ƙare.
Na rantse miki da Allah haka za a yi. Ba abin da ya fi haka. Shine mafita.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah na gode maka. Da ka bani yar uwa mai ƙaunata, mai sona, mai son ɗana a juji. Abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da alheri. Kuma zan ɗauki mataki.
To ai baki sani ba. Can da ya saka miki ido, kuma wanda kike ƙoƙarin cewa shine gabaki ɗaya komai yake hannun shi. Ragamar dukiyar ce gabaki ɗaya fa yake hannun shi.
Azaman nan da kika ce ta can ɗin nan, can za mu yi ƙoƙari.
Gaskiya Anti Bilki gwara a sannan.
Bari in shiga in wanka.
Shawarar da zan baki.
Kayan ma zan mayar.
Shawarar da zan baki ijab. Messi wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Dole ta samu in samu. A'a. Ana wata ga wata.
Ta gaba da ku.
Boka wazirin shedan. Dan uwan Iblishi. Mai gida a kogon dutse. Zuwa ne ka taimaka min alfarma annabi.
Dakata. Allah.
To, boka. Ka taimaka min. Mai gidana ne ya juya min baya. Ɗana ƙwaya ɗaya ne, amma gabaki ɗaya yanzu. Ɗan duk sun saka shi.
Dakata. Mun san me ke tafa da ki. Magana ce akan ɗan kishiyarki da ɗanki. Mijinki ya fi fifita ɗan kishiyarki akan ɗanki. Samari ne guda biyu. Ɗansu ɗaya. Ɗayan na da ɗan jiki, ɗayan siriri.
So ne boka.
Me kike so a yi masa?
Abin da nake so. Wannan shedanci da aka ɗauko aka ɗora a ɗana ƙwaya ɗaya.
Ya isa!
Ya koma kan ɗan al'amin.
Abin da nake so da ku.
To.
Idan kin koma gida.
To.
Daga dai fulanki na kwanciya za ki ga kullum magani.
To.
Duk yadda za ki tabbatar kin zuba masa a abinci ya ci.
To.
Ɗayan kuma ki barbaɗa masa, ki ba ki ɗan barbaɗa masa a ƙofar ɗaki. Ki tabbatar zai tsallake. Idan bai tsallake ba, zai dawo kanku.
Insha Allah.
Ba Allah a nan gurin. Ba ma san a sa Allah a nan gurin.
Dan girman ka za a yi.
Kan me za a bayan na?
Za ku ba da ₦100,000 da ₦15,000.
To ba ɗa.
Ba a neman ragi.
To. To.
Idan aka nemi ragi aikin ya lalace.
To boka mu dace.
Laga. Yeah. Laga. Exclusive. It's DJ Exclusive. Yo. Exclusive. DJ Exclusive. Laga. Yo. Laga. Bangolo. Da. Bangolo. We dey give them bangolo.
Anytime when we come, we give them bangolo. Yeah. Everybody know. Wine to this DJ Exclusive. Down to this, I'm in the place like explosive. All my people wine to this, it's my DJ Exclusive. Step wine to the exclusive. Like that. I want to ọtí múnádé. Láyé ọtí múnádé.
That's the sound of the beat.
Bangolo. Do that. Bangolo. We dey do that. Bangolo. Anytime when we come, we give them bangolo. Yeah. Number one, number one, champion, champion. Anytime I come, the people them run. See everybody king in the town. Number one, number one, champion, champion. The girls them want me king in the town. That's why the people want to get down. See, put it, put it, put it, put it. That's them I want to the put it. Anytime I come, the people them a dance on the people them appreciate it. Put it, put it, put it. All the ladies want put it. Anytime I come, the ladies want dance, everybody want
Exclusive. An yi ba, tuban mu zo ba.
Sannu, yawa, sannu, ina gajiya. Ya gida?
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Na gajiya. An zo lafiya. Ya hanya.
Alhamdulillah.
Sanda zuwa, sanda zuwa, ina wani, ina gajiya. An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Bari dai in ɗan Allah, Hajiya, Allah mun gode maka. Albishirinka, baka tambaye ni ƙaninka ba. Ai wannan karan ƙaninka yaya abin kirki, a cire tuta. Tun da ka tafi ka bar gidan nan, bai taɓa zama ya wuni ba, ko sau ɗaya. Ina ta aiki.
Dama shi ne wanda shi da abin sama da a ce tuntuni ya tsaya, wato ya shiga taitayinsa ya mai da hankali, ai da ba haka ba. Haka ake so.
Wallahi tallahi.
Alhaji ya tashi kuwa?
Eh, ya tashi.
A'a, bari in duba maka.
To.
Bari in duba masa shi. In gani ko ina cikin bedroom ɗinsa.
Ni fa ban yarda da matan nan ba.
Ai ba wani abu, Hajiya. Ya kamata ki tawakkali ba. Saboda bai ta mana wani abin da Allah bai kaddara zai faru da mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ai ko an yi sa. Yanzu yanzu nan ki tashi. Eh, amma kai sauri ka shiga. Kada a yi wannan. Allah mun gode maka. Al'amin. Hajiya, ai wannan abun farin cikin mu ne wallahi. Bari da ya zauna. Wais.
Aka yi to da Mr. Ken?
Mun samu mun tattauna da shi. Sai kuma ya gaya min cewa ya kamata in kawo wata takarda da ta zama shaida akan lalle kai izini in ci gaba da hulɗa da su.
To, Bature ko matar kama da Bature ko wanda yake da dangantaka ko iri ɗaya da su.
Duk ɗaya ne. Tsammaninsa mu ba dattawa ba ne da yake mu'amala da mu. To ya yi haka ne kada wata rana zo in canza ko in ce ban yadda ba.
Haka ne.
So haka ba za ta taɓa faruwa ba har Allah ya karɓi rayuwa.
Duk yadda zaki ki tabbatar kin zuba masa abinci ya ci. Ɗan kuma kima ki ɗan barbaɗa masa a ƙofar ɗaki. Tabbatar zai tsallake. Idan bai tsallake ba, zai dawo kanku.
Boka abokin shaɗa. Akwai Allah. Bari mana, bari, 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 bari.
A ka je ka sa a buga wannan takardar sai in sa maka.
Ba damuwa, insha Allah gobe zan sami.
Allah shi albarka. Maganar Bashir yaya?
Eh to, da zan tafi dai na bashi a kamfani, kuma yanzu da na dawo Sajiya sun gaya min cewa har yanzu dai yana kan aiki, ya mai da hankali.
Alamin sai ka dage, ka ƙara dagewa a kan wasu. Insha Allah a hankali a hankali zai dawo daidai, dawo sahihin mutum. Amma abin da harkarsa take buƙata a yi haƙuri.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari.
To, waɗannan maganar auren sun bugo waya. Hajiya Bilki ce ma ta kara min wayar a kunne. Na samu muka yi maganganu da su cewa a sa musu ranar da za a yi bikin. Sun ce ai su ɗan jira ni kaɗan. So nake in ka dawo sai in gaya maka ka faɗi lokacin da kake gani ya kamata a yi ko ka kawo tsare-tsaren da ka tsara sai ka sanar da ni.
Ai baba ba damuwa, duk abin da ka tsara ai shine daidai, ai ni ba ni da wani abin da zan tsara da ya wuce nan.
Bari mana, bari. Karki zuba. Bari mana, bari, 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 bari. Allah yana kallon. Karki mana, karki mana, bari mana ke, bari, bari. A. Akwai. Kai alamin. Karkace, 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 ta yi zubi, ta yi. Ayya, ayya.
Haska zulmi ba, tuban zulmi ba fitila haska zulmi ba. Ba tuba ne na an yi ba, tuban zulmi ba. Ana ta yi a fargaba, tuban ashe ɗan ne ya yi rawani. Tuban yake so ne idan gani, tuban sai ƙarshen su.
Undisputed champion, nobody can do what I've done. Nobody fit crash, nobody, nobody, nobody feature, nobody sitting on jazz, nobody, just nobody.
Yeah, yo, which kind witchcraft, which kind juju can make you do the things you do? Girls go gaga, guys go cuckoo. When you write the tracks and go choo choo. You came in the game just like Moo Moo. Now you chopping the game, it's like fufu. Which food you make the flow proper? Which medicine man or which doctor? No shisha, no shekbe. They me my time's prime, I'm like Keke. Just JJ making my pepe. No obstacle or no hindrance. No gate in front of my entrance. No check me, no roadblock. In a matter of time, I'm gonna blow up. Undisputed champion.
An gan shi?
Ba a gan shi ba.
Ba a samu labarinsa ba?
Duk inda ya kamata a je, na riga na je, ba a same shi ba. Amma so na sami wayar Surajo na kira shi ne. Shi kuma Surajan ya ce a gaya miki zai zo. To Hajiya, ko baba ya aike shi wani aiki ne?
Ba wajen aikin da zai je ba tare da ya sanar mun ba. Kuma yanzu bai kamata a gaya Alhaji wannan labarin ba tunda ba shi da lafiya.
Oh, haka ne. Don't care. Don't care, ma.
Tuban mazuru. Tuban mazuru. Tuban mazuru.
Ba ta yadda za a yi ta yiwu a ce Al'amin ya ɓata ba a kan shi ba. Bashir, duk da za ka nemo Al'amin ka je ka shiga a kai ko ina za ka nemo ya wani nemo Al'amin.
Baba, duk inda ka sani idan mutum ya ɓata, kurfa-kurfa ana tafiya neman sa, babu inda ban je. Duk inda ka san ana iskanci da inda yake zuwa iskancinsa, da inda ban je. To sai dai in tafi mutuwari. In je in gani ko za mu tsinci gawarsa a can.
Wa gaya maka Al'amin zai mutu?
To baba, idan mutuwa ta zo, ba dole ta tafi da shi ba, ya za ka yi?
Ba shakka zai mutu, amma ba irin wannan lokacin ba. Ba a cikin ƙazamai irin ku ba wallahi. Kuma kalmar iskanci babu ita a jikin Al'amin.
Kullum magana ka Al'amin kamar shi kaɗai ne ɗanka. To in Allah yadda ba za a gan shi ba, kuma gawarsa za ka gani.
Wallahi ka je ka ƙara ji sai. Rayuwar irin ku in kun kai 100, wallahi ba ku kai rayuwar Al'amin a gurina ba. Ko shakka babu Al'amin ya fi ka. Ya fi ka domin shi ne farin cikin rayuwata wallahi. Ke Bilki, wannan abin da kika kawo min shi nan gidan kai ƙara shigo min ɗaki, kuma ina kokwantansa, ina shakkarsa ba ɗana ba ne.
Eh, ina cikin gidan ka ce wani ba ɗanka ba ne? Ka ƙara faɗi ma kan mutane su ji, ka ɗan kabun kunya. Ba ɗanka ba ne, to ɗan waye?
Wannan ba jini na ba ne. Jinin jikina ba zai zama mara tausayi na ba wallahi.
Kai ka janyo, kai gulma, kai munafunci, baka haɗa mu ba da ka zo. Ka zo duk ka rarraba ka fi son ƴaƴan waɗansu akan ƴaƴan waɗansu.
Kawai in ya gangara mu za mu yi jiran wa'adi domin me a fitan min da gado na in tafi, saboda ana nan ana jira mu hau daula.
Wa zai yarda? Yanzu.
Ina da buƙatu saboda 'yan abi yarima a sha kiɗa suna jira.
Zuma idan
'Yan jiran alakar giwa suna nan.
Idan ya amince yanzu a kirawo liman, yana can ina jira. A zo a yi kasafin da za a yi.
Gaskiya ne.
A'a. Ya basiru na? To Allah ya albarka. Allah ya kare ka daga sharrin ya ma hasada mai yaudara masu sassaƙa. Cikin gidanku ne. Ka gaida gida, ka je kawai ka tsula tsiyar ka yadda ranka yake so, ni ba barkati da yadda.
Bari ki ji.
Wai na dawo.
Duk abin da zaki kar ki saurari, ki ci gaba, amma ki sani duk irin farin cikin da zai samu kare. Dariya ta gagare shi, ta fi ƙarfinsa wallahi.
Allah ya sauwaƙe maka.
La ilaha illa anta.
Burin wani ya daga kwalba. A'a, burin wata ta daga kwalba. Inna lillahi inna lillahi. Aikin wasu ne daga kwalba. Sai in bi rana, sai in yi ƙwaro, sai in yi nema. Yadda na ɗau salo tafiyar da babu makoma. Sai in riko kuɗin wahala na zuba shi a kwalba. Sai a bai gwamnati, sai a yi kwange, sai a yi coge. Yadda ake salo tafiyar da babu makoma. Sai a riƙo haƙƙin jama'a a zuba shi a kwalba. Sai ta bi wani, sai ta bi wance babu mutunci. Yadda ta ɗau salo tafiyar da babu makoma. Sai ta taho kuɗin zunubin ta zuba shi a kwalba. Sai ya bi bango haura katanga sai da sirringa. Yadda ya ɗau salo tafiyar da babu makoma. Sai ya taho dukan wahalar ya zuba ta a kwalba.
Burin wani ya ɗaga kwalba. Burin wata ta ɗaga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi, aikin mu kawai ɗaga kwalba, inna lillahi. Burin wani ya ɗaga kwalba. Burin wata ta ɗaga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi, aikin wasu ne ɗaga kwalba. Burin wani ya ɗaga kwalba. Burin wata ta ɗaga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi, aikin wasu ne ɗaga kwalba. Ta inda rabo aikin ya zubar mini girma. Ta inda rabo aikin ya raba ni da nema. Sannan da rabo aikin ka haɗa mini gulma. Ta inda da ba ai da ma ban sha ba. Fatin da iyalin har da iyayen an kashe suna, ina lillahi. Aikin wasu ne daga kwalba. Eto da alama zancen babu ka jefar. A an girka, a an sa maka a baki ka tofar. Da kaga abin da dai san zuciya kan haifar. Ya tunda wasirar shaiɗan ce da ya gadar. Kai ka kaɗai ta kai ta abun ka kanka ka cutar. Kai da jikinka ƙarfi lafiyar ka ka ɓatar, inna lillahi. Burin wani ya daga kwalba. Burin wata ta daga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi. Aikin wasu ne daga kwalba. Tuban muzuru bai wuce tuba da sake ba. Tuban muzuru bai wuce huɗubar aboki ba. Tuban muzuru ba ma'ana ta yi a farga ba. Tuban muzuru ba fitilar haska zulmi ba. Tuban muzuru sarrai ne ban yi kage ba. Tuban muzuru ba riba ba uwar kuɗi. Tuban muzuru shaidan ne ya yi maladiya. Tuban muzuru in an daina a yau daɗiya. Tuban muzuru mai laifi ba shi san faɗi. Tuban muzuru taki na raɗe raɗiya. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. Aikin wasu ne daga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi. Aikin mu kawai ɗaga kwalba, inna lillahi. Burin wani ya ɗaga kwalba. Burin wasu ta ɗaga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi, aikin wasu lillahi wa inna ilaihi raji'un. Burin wani ya ɗaga kwalba. Burin wasu ta ɗaga kwalba. Inna lillahi, inna lillahi. Aikin wasu ne, aikin wasu ne. Burin mu kawai ɗaga kwalba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirye mu. Amin.
Duk wasu wurare da ya kamata a duba gaskiya mun na bubbi na bubbi na bubbi ban ga wata alama na Al'amin ba. Babu labarin shi. Sai dai kawai mu ƙara yin haƙuri. Na san insha Allah daga nan zuwa wani lokaci za mu iya samun labari mai daɗi.
To a inda aka ga motar ba wanda ya ce ya gan shi?
Mutane ma ina tambayar su, su ba su ma san akwai mota a wurin ba. Sai dai a yi haƙuri kawai a ci gaba da addu'a, insha Allahu za a samu nasara nan gaba.
Giya?
Me ya faru? Lafiya?
Kawai wannan ba halin ka ba ne. Ba halin ka ba ne yalla bai. Ya haka haka. Wannan ba halin ka ba ne. Ba halin ka ba ne wannan. Ba shi mana.
Ni ina son giya, ni da kika gani. Na daina shan nonon mama na, in ban sha giya ba me zan sha? Eh? Ni ina son giya, zan iya shiga cikin giya in yi wanka.
Al'amin, idan har za ka iya barin giya ka dawo ka sha nono, to a shirye nake ka zo ka sha nono ka bar giya.
Ban sha giya kawai shi ne.
Giya? A gidan.
Ai ni ban taɓa zaton ma zai gane ƙofar gidan nan. Ina tunanin akwai rina a gaba
Yaro, lokaci yayi. Eh, lokaci yayi. Da za ka sakata, ka wala, ka bararraje san ranka. Idan ka ga dama kai ma ka fara zuwa Dubai ko Turai ko France. Eh? An yi kane kane an muku karan tsaye akan dukiyan uba. Ina ya zafi kaga kafin lokaci ya zo babbar giwa ta faɗi. Kaga dukiya already tana hannunka ga baki ɗaya, sai abin da kaga dama za ka yi da shi. Ka samu, mamanka ta samu, antinka ta samu. Ba kika ci, anti Bilki.
Gaskiya ne. Ai ni yanzu wannan zaman da kika ga ina yi, salatin annabi nake kai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Saboda Allah na gode maka. Da ni aka so a ƙulla wa sharri, wannan ilalace. Sai gashi sharri ya koma kanta. Ɗanta an gan shi da kwalabar giya. A! Ina ta ɗirkarta ina faɗuwa.
Lokaci ya yi musu su kuma.
A'a! Basiru, na tabbata kai mai bin uwa ne. Duk abin da na gaya maka ba za ka taɓa tsallakewa ba. Dole ne ka samu dunkulallen abu. A yi wa ajuji, ta ma don ta ji daɗi.
Ai ya zama dole akwai kyauta ta musamman saboda ba a taɓa yi daɗi ba. Wallahi da sai dai in tashi ma in taka. To amma saboda
Allah ya maka albarka. Dan Alhaji, gaskiya kin haifa.
Kin haifa.
Ki dubi Allah. Kar ki gaya min abin da wannan matar ta gaya min. Gaya min gaskiya.
Gaskiya ne, Al'amin ya ɓata a da, amma yanzu Allah ya bayyana da shi.
Inna lillahi.
Sai dai kuma ba shi da cikakkiyar lafiya. Yanzu haka ma iya ɗaki iya bacci. Amma idan ya tashi insha Allahu zan turo ma shi.
Hajiya Binta. Dan Allah kada ki yaudare ni. Idan Al'amin ya mutu, gaya min, na sani gidana ya lalace. Bayana ta wargaje. Babu shakka in mutu bar Al'amin kamar ban mutu ba. Ma dan Allah ki bayyana min gaskiya, ni ma mai tafiya ne.
Alhaji, Al'amin bai mutu ba. Iya nan.
Alhaji, ka ban izini in je in gana.
Ki je kina cikin aminci.
Samalma dan uban asiri. Ke!
Hajiya, mu mutanen garin nan ne, a nan unguwar ko muke.
Sarki.
Muna ɗaya daga cikin waɗanda ake taimaka a gidan nan da kayan abinci da ɗan kuɗin cefane. To wannan bawan Allah mun haɗu da shi ne, ya na cikin wani hali, shi ne yake tambaya ta neman bayani. Shi ne ya ce to da Allah na rako shi nan gidan. Yana so ya ganki domin a wani ɗan bayani da yake da shi. To shi ne muka zo da shi domin.
Hajiya, abin da ya faru shi ne wani abin mamaki muka gani, kuma abin ya ɗaure min kai, Hajiya. To abin dai da ya sa yake a zo tambaya ce Hajiya zan miki, kuma abin da ban mamaki wato magana ce akan shi yaron Al'amin. A Hajiya, ki haƙuri saboda ita magana zuwa take, tambaya ce zan miki amma ba ta tozartawa ko ta cin mutunci ba, ko ba gaskiya ba. Shi a gidan nan irin sana'o'in da ake yi na kasuwanci, akwai wani kasuwanci da ake yi na haramun ne?
Gaskiya, na ce akwai wani kasuwanci da ake a gidan nan na haram, na yi ƙarya. Ni dai na san cewa ana kasuwancin ƙaro da kuma duwatsu, sai kuma sabon kamfanin da aka buɗe na sukari. Shi ne kawai abin da na sani.
Madalla Hajiya, dama abin da nake so in ji kenan. To, Hajiya, a gaskiya abu ne mai ban mamaki da kuma jimami a ce mutumin da yake kamar wannan yaro naku Al'amin, yadda ke taimakawa al'umma, yake yin bautar Allah, yake taimakawa ake kuma jin daɗi. A ce kuma a wayi gari rana a tsaka, Hajiya, a gan shi a cikin wannan hali da yake ciki. Abu akwai abin tunani. To, dama dai ɗan cikin biyu, Hajiya. Au dai ya zama cewan samu ko kuma ni abu mummuna wanda nake zato. To amma ala kulli halin ko ma menene ai maganinsa Allah.
Gaskiya.
To ni a matsayina na almajiri zan ba da shawarwari kuma zan ba da taimako. Amma fa a gaskiya Hajiya, da so ne in ga mahaifinsa. To kasancewar an ce baya jin daɗi, na ce to na kake ba shi kenan. To amma yanzu zan koma gida. Zan samu takarda da alƙalami, zan rubuto ayoyin Alƙur'ani. Su za a karanta cikin dare. Ni kuma can nima ina nawa ƙoƙarin. Ya Allah ya ba da nasara.
Mun gode malam, Allah ya saka da alheri, mun gode.
A muke da godiya ai.
Ke kuma Hassana, a riƙe fa, kun ji fa abin da ya ce. Yawwa, idan ya kawo takardar nan, ku yi ƙoƙari a rinka tashi cikin dare ana addu'o'in nan, kun ji ko?
Ya na ga mutum biyu masu kama. Mutum biyu kuma suna kama ne. Suna su.
الصلاة والسلام عليك يا الله. الصلاة والسلام عليك عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك. الصلاة.
Hajiya, yaya ya fita.
Eh?
Yaya ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fita? Ina yayi? Kai jama'a. Duniya kina bani tsoro. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wata irin masifa ce? Wai mutumin da yake kyautata mutane shi za a saka a gaba don bala'i. Wallahi na fi ki tunanin wannan abu. Na fi ku jin baƙin cikin wannan abu. Hajiya, a cuci, a cuci, ai banda zan ce wa da a cuci, sai dai Allah ya zunduma mu aljanna tare. Ni ta kwato ni. Sai da ma haka ake wannan kimi bibi da iya yin idan ban sani ba ina zaune na ba da gaskiya.
Allah ka giwa.
Mu ci nama.
An kana mun shayin nan. Eh? Kaga mutum fa.
Waye?
Yayanka mana.
To me zan mas?
Aya me za ka yi masa?
Baka da hankali ne?
Dan uwa ya wuce wasa.
A da ne yake wana, yanzu ni ne wansa.
Allah ka giwa.
Mu ci nama.
Allah gari.
Kana so mu dawo yar gidan jiya.
Kai
Ba ga bayan tafiyarsa baya nan ba. Me ya biyo baya?
Gaskiya ne.
Ina gajiya ma. So ya gida ya hidimomi. Ni da yake Hajiya biki sanni ba. Sunana Hajiya Bilki. Mata Alhaji Sarki. Ni kishiyar maman Al'amir ce.
Oh, sannu da zuwa.
Wallahi.
Kasuwa.
To saboda waɗansu hukunce-hukunce da suka kama akan yaron nan. An samu matsala.
Yaron nan nake tunani waɗansu iciwa kuɗi suka jefe shi ne ko kuma dai ya aka yi, Allah shi ya sani, yanzu dai ba yanda yake. Ina tunanin ma ba a san ma inda yake. To shi isa na gani ya kamata in zo mu zauna da ke. Saboda fuskantar juna sai an fara daga nesa take. Idan har kin yarda da a yi asara yarinyar nan a ce ta bar hannunmu, gwara dai tana hannunmu. Me zai hana tunda yanzu shi Allah ya kawo masa tsautsayi a ba wa ƙaninsa Basiru? Shi da man na zo nemarwa saboda kin san Basiru mutum ne mai ƙoƙari, hankali, jajirtacce, ga ladabi, ga biyayya, ga sallah. To kin ga ai an samu miji.
To a gaskiya a yanzu ba zan iya cewa komai ba don sai na yi shawara da 'yan uwana. Kuma yarinyar nan ubanta yana raye, don haka ba wani hukunci da zan yanke a kanta. Sai idan mun zauna abin da muka yanke kuma a neme ki kya ji labari.
To ba matsala Hajiya. Amma dai ai na san in isasshiya ce ke isasshiya ce. To amma dai ina nan dai ina jira ɗin.
Gaskiya. Ai baka da wata isa a gidan miji.
Eh, a yi dai ƙoƙari, a yi ƙoƙari saboda kada wannan daula ta wuce.
Ina ka ga isa?
Eh, tunda Allah ya sa shi baya nan. Eh, a yi ƙoƙari.
Sannu.
Shi wannan ɗa dai, wannan yarinya idan dai ta shigo gidan ai ta shigo cikin daula. Ko? Tunda akwai shi yanzu an tara Hajiya, zan tafi. Yanda aka tattauna.
To ki gaida gida.
To sai na ji labari.
Za ki ji labari, kar ki damu. Eh, ki damu.
Eh.
Na farko wannan mace
Ni na san ba ta da hankali tunda ita wai ɗanta take nemawa. Ni abin da iban mamaki ma da kika ma sani ko ita ta yi wa ɗan nata wancan ma asiri.
Ni kwata-kwata ma ni ban yarda da ita ba. Kisa akan Bashir ɗin da take magana ma. Yaron nan da ya so ya mini faɗi ne.
Au kuma ta tsaye lalle mahaukaci.
Wannan na farko kenan. Wannan mace idan an bincika ta wallahi tallahi ita ta al'amin asiri. Saboda ɗan bawan Allah nan ba halayensa ba ne.
Za ta iya don wannan mata daga ganin ta azzaluma ce. Daga ganin ta azzaluma ce kuma lalle ba ta da hankali, ne na san ba ta da hankali. Dan in tana da hankali ba za ta fito ta faɗi irin waɗannan maganganun ba.
To, alhamdulillah, akwai muhimman abubuwa da suka faru na zabi addu'a akai. Ubangiji Allah ya biya mana buƙata. Ubangiji Allah dukkan abu ne dame mu. Allah ya mana maganin sa. Bukata Ubangiji Allah duk buƙata ta alkhairi Allah ka biya mana. Bai za ta annabi goma. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وباركت على محمد وعلى ال محمد.
Amin.
كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان القادر الاكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Menene irin wannan harka? Ke mun miji da yau. Ke, daina jefa masa yau. Miji ne ba na ki kare ba. Mijin ne ga baki ɗaya. Bai isa ne shi wace larura yake da zaki dinga tofa masa yawo. Sunan so kike i mutu? To.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Muhammadu Rasulullah.
الصلاة والسلام
Da mijina ya cika da
عليك.
Za ku kalmaci.
الصلاة والسلام عليك يا
Ajuji, ki zo kina ina? An samu matsala. Al'amin ya warke. Alhaji kuma Ajuji ya rasu. Ki zo an gaya miki yanzu ya rasa ga Al'amin ɗin ya zo yanzu. Ki taho yanzu ina jiran ki. Iya dan muna gida. To sai kin zo, sai kin zo. To ni wayar Basiru kwa lafiya? Ta katse shiru. Basiru bai zo gida ba har yanzu.
Salamu alaikum.
Wane ne?
Hajiya, dama zuwa ne in sanar muku Basiru ya rasu tun jiya da dare.
A ina?
Hajiya, a night club.
Ina ne night club? Kace gidan giya. Gidan da mata suke?
Gaba ɗaya Hajiya.
Me ya faru? Lafiya? Menene? Da yaushe ya rasu?
La ina laɓafa jiya jiya aka ce ya rasu ana kullum.
Club.
A'a. Ji yarinya.
Kinga, kinga.
Tsaya. Ita ba. Bala'in da ka shiga gata nan ita ta janyo. Wani masifa da ka gani cikin gidan nan gata nan ita ce ta haddasa shi. Kuma ga masifar ta nan ta fara bibiyar ta tun yanzu. Dama abin da ka shuka shi za ka girba.
To ba daga Dawanau na fito ba. Daga Dawaki na.
Za ki koma.
Daga Dawaki.
Dole ki sha sukuwa.
Eh.
Ne? Kin
Mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Hanyar ake ta kula ko.
Yanzu ke fara gani kaɗan ke fara.
Ita sukuwa.